على آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga mu a cikin wannan makaranta ta mai albarka, Jibril Magni Ulum wa Thaqafat Islamiyya, a Unguwan Yamma, Kontagora, Niger State, Nigeria. Ba don komai ba sai don zama na biyu na wannan daura da muke gabatarwa mai albarka, daurar littafin Mumayyizat wa Adabu Talibul Ilm, wanda ke gabatarwa shine babban malaminmu Abu Asma Muhammad Amin Abubakar As-Salafi Kangiwa, Kebbi State. Za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu ikon sake dawowa domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Mumayyizat wa Adabu Talibul Ilm. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Idan ba manta ba, mun ji a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana muna matashiya dangane da ilimin da Allah maɗaukakin sarki yake yabo kuma yake yabon mai aikata shi, wato mai neman shi. Ilimin da ya kamata kowane musulmi ya ba muhimmanci, ya ba shi kulawa, ya mai tsari, ba don komai ba domin samun shi da kuma samun abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanadi a ƙarƙashin shi. Idan ba manta ba, mun tsaya daidai gabar da yake bayani akan sauran ilimuka daga cikin ilimomin da Allah maɗaukakin sarki ya hore a doron ƙasa, waɗanda Allah maɗaukakin sarki da manzonsa ba su bayyana wani abu da ke nuna falala ko kuma yabo ga wanda ke yin shi ba. Wato wasu ilimuka ne da ba za a iya kore su gaba ɗaya ba, saboda Allah bai yabe su ba ko makamancin shi, to ba za a ce ba su da amfani ba ko kuma ba su da wata fa'ida. Ibn Uthaymin ya ce ilimuka ne da idan abin da za a koya ko za a yi a cikinsu sun kai ko sun bayar da abu wanda yake godadde ko wanda ake yabo, to shi kenan wannan ilimin sai zama ilimi ne na yabo, ilimin da za a yaba shi. Wato kamar yadda muka ba da misali, ilimin likitanci da galibi akwai abin amfani, akwai fa'idodi, akwai abin yabo a cikin shi, to sai mu kira shi ilimi ne da wato za a iya yabawa kuma za a iya yabon wanda ke nemansa, amma ba don saboda zatinsa ba, saboda abin da ake samu na fa'ida ko kuma na ainihin wato abin da za a karu da shi. Ya ce amma ilimin da kuma idan an neme shi zai bayar da ko zai kai zuwa ga a samu abin da yake halal ne, to shi kenan sai ilimin ya zama halal. Idan kuma ilimin yana bayuwa zuwa ga wato mutane su fada cikin makaruhi ko haramun, to shi kenan wannan ilimin haramun ne a neme shi. Kawai sai mu ɗauki wannan, duk wani ilimi da muka san cewa idan mun neme shi, samara da fa'ida da za ta biyo baya abu ne da zai sa mu aikata haramun, to haramun ne mu nemi wannan ilimi. Duk wani ilimi da zai kai mu ga haramun, abin da Allah haramta, to neman wannan ilimi haramun ne, saboda hanya ce da ta kai mu zuwa ga haramun. Insha Allah za mu tashi daidai inda malam ya ce: amma al-maqsudu alladhi yanbaghi an nurakkiza juhudana alayhi. Amma babban abin makasudi kuma abin da ya kamata mu kifa ƙoƙarinmu a kansa, huwa ilmu shari'atin lahi, Shine ilimin shari'ar Allah. Kowa ya jiya abinda ake so ka mai da ƙoƙarinka a kansa, ka yi mai tsari, ka mai da hankali, shine ilimi na addinin Musulunci. Kamar yadda muka ji malamanmu sun ambata mana, sun ba mu misalai na yadda muka samu kawunan mu a yanzu, iyaye da 'ya'ya da sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya, ƙoƙarinsu da hubbasarsu da ɗaukar mataki da tsari da ya dace gaba ɗaya yana ga wasu ilmuka ne waɗanda ba na addinin Musulunci ba, wanda ba shakka wannan hasara ce kuma hanya ce da muka ɗauka wadda ba ta kai mu gaci. Allah ya kare mu. Ilimin da ya kamata a ce mun ba kulawa, mun kashe ma dukiya, mun ba lokacinmu, mun ribance shi, shine ilimi na addinin Musulunci. Allazi yatadammanuha kitabullahi ta'ala, wanda ya ƙunshi littafin Allah mai maɗaukaki, wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙunshi sunnar Manzon Allah. Wa hadha kitabullahi baina aydina. Ibn Uthaymin ya ce wannan littafi gashi nan a gaban mu, wato Alqur'ani gashi nan a gaban mu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Hafizahu Allah azza wa jalla, Allah ya kiyaye shi, منذ anzalahu ila yawm al-qiyamah, tun lokacin da Allah ya saukar da shi har zuwa ran tashar kiyama. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Malaci wa hadhihi sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wannan sunna ce ta manzon Allah, tsira da aminci Allah subhanahu gare sa. Yassara laha Allah min al-jahabizati ulama, Allah ya hore ta daga ainihin ƙwararru gogaggin malamai, ma bayyano sahihaha min da'ifaha, waɗanda suka bayyana ingantacciyarta da kuma mai rauninta, hatta asbahat walhamdulillahi naqiyatan, har sai da tawaye gare ta tacciya, tsaftatacciya, godiya ta tabbata ga Allah, bi kulli ma'anar kalma, da kowace irin ma'ana ta ma'anar kalma. Allah ya tsare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar gogaggin malamai ƙwararri waɗanda suke bayyana mana abin da ya inganta daga manzon Allah da wanda bai inganta ba. Malaci hadha huwa al-ilmu shar'i, wannan shine ilimi na shari'a, al-mahmudu, abin yabo, alladhi tartakizu alaihi al-adillatu, wanda dalilai suka ainihin kafu a kansa, bisana'i, ta hanyar yabo, ala talibihi, akan mai neman sa. Idan don haka, fayanbaghi lana, ya kamata gare mu, an nahrisa alaihi ghayatal hirs, mu ainihin kwaɗayi akan ilimi na addinin Musulunci maƙurar kwaɗayi. Ya kamata gare mu makwaɗaitu game da abin da ya shafi ilimin addinin Musulunci, wato maƙurar kwaɗayi akan wannan ilimin. Wala ya'ni zalika anni uqallilu sha'nan min al-ulum al-ukhra. To sai malai marmaza ya ainihin dawo da hankalin tunanin mai tunani, don wani idan ya ci gaba da sauraren shi na koyo shi yana magana ne kan wato fifita ilimin addini akan sauran ilimi, to wani mai tunani zai yi tunanin cewa a to yana nufin kenan sauran ilimuka duk ba su da muhimmanci, duk ba ilimin ƙwarai ba ne ko? To sai sauri ya ce to ba na nufi da haka, wato wannan bayanin nawa baya nufin cewa ina karantar da sha'anin wasu ilmuka na daban. Ba wai yana cewa wasu ilimuka wanda ba na addini ba ne ba, wanda ba na addini ba, ba ilimuka ne da ba su da fa'ida ko makamancin su ba. Malam ce fa inna uluman ukhra minha ma yakunu daruriyan, domin wasu daga cikin ilimuka, wasu ilimuka ne daban waɗanda ba na addinin Musulunci ba, daga cikinsu akwai abin da yake kasancewa ma lalura ne, dole sai an neme shi. Kallati ta ta'allaqu bihi masalihun nas. Malam ce kamar waɗanda suka ratayu da maslahar mutane, wa hajatuhum, da kuma bukatunsu, wa daruratihim ko wa daruratuhum, da kuma ainihin lalurorinsu. Hatta inna ba'd ahli ilmi, kai har sai da wasu daga cikin malamai ya kula yana cewa inna ta'alluma sina'ati, lalle neman ilimin sana'a, allati la budda lin nas minha, wanda ba makawa mutane sai sun neme shi, innahu min furudil kifaya. Wasu malamai suka ce ma kai waɗannan ilimuka ma suna daga cikin ilimuka da suke farilla ce ta kifaya.
Don ma ka nuna cewa ba wai yana condemning sauran ilimuka ba ne, domin wasu ilimuka da suka ratayu ko suka shafi abin da ya shafi bukatun mutane da kuma maslahar su, wasu ma daga cikin malamai sun ce wato suna zama farilla ta kifaya. Misali kamar irin ilimi na sana'a, koyon aje da za a yi a yi kasuwanci, koyon abin da ya shafi ainihin harkar yaƙi da sauransu. Malaci idza qama bihi man yakfi, idan aka samu waɗanda suka tsayu da shi, waɗanda suka wadata, to shikenan ya wadatar, babu laifi ga mutane. Wa illa, in kuma ba a samu waɗanda za su tashi su nemi ilimi na sana'a ba da makamantansu waɗanda suke wajibi ne ga mutane, malam ya ce ta'ayyana ala baqiyatin nas, daga nan kuma ya zama wajibi akan sauran mutane. Wato dole ne a samu a cikin al'umma an samu wasu waɗanda suka je suka nemi wani ilimi wanda ya shafi rayuwarsu na sana'a, na kasuwanci, na sauransu. In ba haka ba kuwa, shikenan wajibi ne akan kowa lalle ya je nemi ilimin sana'a. Mun gane ko? Malam cewa kazalika, haka kuma fi ilmin hurubi wa asalib al-harbi, a cikin ilimuka na ainihin yaƙi da ainihin salo na yaƙe-yaƙe alhadithati na zamani, yahtaju nasu ila ta'allumiha, mutane suna buƙatuwa zuwa ga saninsu. Ilimomi na abin da ya shafi yaƙi na zamani yanzu, kuna gani da duniya ta canza, dole ne musulmi su tashi su nemi ilimi na yadda ake yin yaƙi na zamani. Don mi? Domin tinkarar maƙiya addinin musulunci, ko ba haka ba? Malai ce yahtaju nasu ila ta'allumiha, mutane suna buƙatuwa zuwa ga sanin su. Fa hiya dakhilatun fi qawlihi ta'ala, su sun shiga a cikin fadar Allah madaukakin sarki, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Allah ya ce ku yi musu tanadi, ku yi musu tanadi na ainihin ƙarfi bakin iyawarku, wa min ribatil khayl, da kuma ainihin daga kuma wato ainihin horarrun raƙuma. Ku yi musu tanadi na ƙarfi da horarrun raƙa ainihin wato dokuna, turhibuna bihi aduwallah, wanda za ku riƙa ainihin yaƙar maƙiyan Allah, wa aduwakum, ko maƙiyanku, wa akharina, da kuma sauran waɗanda ba su ba, min dunihim, da wanda ba su ba, la ta'lamunahum Allah ya'lamu, wanda ku ba ku san su ba, Allah ya san su. Kaga a nan sai Allah madaukakin sarki ya ce ayi tanadi game da abin da ya shafi kayan yaƙi, bindigogi da dukkanin abin da zai amshi ko zai ɗauki sunan ko zai amshi ainihin sunan wato a ƙarfi na kayan yaƙi da sauransu, ta hanyar ra'a raƙuma da ainihin dokuna da sauransu, wanda dai abin da za a yi amfani da shi domin yaƙar maƙiya kafirai na addinin, maƙiyan addinin musulunci. Malam ce ta'allamu mithla hadhihi sana'i, ku nemi ilimin ire-iren waɗannan wato ilimuka na sana'a, na kayayyakin aiki, allati tu'inuna ala harbi a'da'ina, waɗanda suke taimaka mana akan yaƙar maƙiyanmu, wa naktafi biha an ghairiha, kuma mu wadatu da su daga ainihin wasu mu. Malam ce la shakka, babu shakka, annahu amrun matlubun, cewa al'amari ne da ake nema. Lakin shay'u alladhi yuthna alaihi li dhatihi, malam ce sai dai abin da ake yabo a kansa saboda zatinsa, saboda shi karan kanshi, huwa ilmu shari'atin lahi azza wa jalla, shine ilimin shari'ar Allah mai girma da buwaya. Ilimi wanda a karan kansa, saboda dalilin shi a karan kansa yasa ake yabon mai shi ko ake yabon ilimin, shine ilimi ne na shari'ar Allah. Fa hadhihi hiya an-nuqtatu al-ula. Malai ce to wannan shine gaba ta farko ta lecture. Wannan shine gaba ta farko ta lecture malam yake gabatar so. Wato abu na farko da yake tunatar da mutane ko yake musu ainihin wato lecture akai, ya ce amman nuqtatu thaniya, amma gaba ta biyu ta wannan lecture, fahiya ita ce ma za yanbaghi an yakuna talibul ilmi muttasifan bihi, menene ya kamata ɗalibin ilimi ya siffantu da shi? Lalle ba shakka ya kamata kowanne mu yanzu ya shirya, ko in ce ya ƙara shiri domin jin waɗannan abubuwa. Ya kawo abubuwa ne guda bakwai waɗanda ya kamata duk ɗalibin ilimi wanda ya sa kansa neman ilimin addinin musulunci ya kula da su kuma ya siffanta da su. Menene ya kamata ɗalibin ilimi ya siffanta da shi? Yambagi an yi tasifa bi hadhihi sifati sab'i. Malam ce ya kamata ɗalibin ilimi ya siffantu da waɗannan siffofi guda bakwai.
Al'ula, ta farko, an yanwiya bi talabihi taqarruba ila Allah azza wa jalla, yayi niyyar neman ilimin nan nasa, wato neman kusanci zuwa ga Allah mai girma da buwaya, wal wusula ila dar karamatihi, da kuma kai zuwa ga gidan ainihin karamcinsa. Kun ji abu na farko da ake so ɗalibin ilimi ya yi niyya a zuciyarsa dangane da neman ilimin addini da yake yi, shine ya ƙudurta a zuciyarsa yana zuwa makaranta ne islamiyya da ina ne domin neman ilimin addini saboda ya samu kusancin Allah, don Allah ya yarda da shi, kuma don ya samu aljannar Allah, wanda shine fatar kowane musulmi a duniya. Zaman gana mana duniya gabaki ɗaya, babban burinmu shine Allah ya yarda da mu, mu zama 'yan gaban goshin Allah, mu koma wurin shi a gobe kiyama ya samu aljanna. Wannan shine burin kowane musulmi, ko ba haka ba? Ke ba ma musulmi, har da sauran ainihin waɗanda ba musulmi ba. Allah ɗaya ne ya batar da su hanya. Kowa buri ne idan ya koma ya shiga aljanna, ko ba haka ba? To neman ilimin da kake yi, islamiyyar da kake zuwa, islamiyyar da kike zuwa, me yasa kike zuwa islamiyya? Ana karanta da ke Qur'ani, ana karanta da kai hadisi, saboda ka nemi kusancin Allah, saboda ka samu kusancin Allah, ka samu aljannar Allah. Zalika, wannan, li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, saboda manzon Allah ya ce, fi ma sahha anhu, daga cikin abin da ya inganta daga nesa, annabi ya ce: man salaka tariqan, duk wanda ya shiga wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikinsa, annabi ya ce sahala Allahu lahu da bihi tariqan ila aljanna, Allah zai ainihin wato hore masa, zai sauwaƙe masa hanya zuwa aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya domin neman ilimin addinin musulunci, Allah, annabi ya ce Allah zai sauwaƙe masa hanya zuwa aljanna. Wa hadha ya'ni, wannan yana nufin anna ta'alluma min asbabil wusul ila aljanna, cewa neman ilimin addinin musulunci na daga cikin dalilan da ke kai mutum zuwa ga aljanna. Idan don haka, fa huwa ibadatu, ashe neman ilimi na musulunci ibada ce, bautar Allah madaukakin sarki ce. Ya taqarrabu bihi al-abdu ila Allah azza wa jalla, wanda bawa yake neman kusancin Allah a mai girma da buwaya. Wa hadha yanbaghi, wannan ya kamata, an yabni al-insanu alaihi, mutum ya ginu a kansa, talabahu lil ilmi, neman sa na ilimi, an yakuna qasduhu, ya kasance burinsa, manufarsa, bidhalika, da hakan, at-taqarrub ila Allah azza wa jalla, shine neman kusancin Allah mai girma da buwaya. Li'anna Allah amara bihi, saboda Allah yayi umarni da neman ilimi, madihan wa thana, yabo da ƙara yaba. Malam ce bal, kai ba ma haka ba, ba a matsayin yabo dai Allah ya yi umarni da aje a nemi ilimin addinin musulunci ba. Innahu amara bi sigatil amri, Allah ya yi umarni ma da sigar umarni, yace fa'lam annahu la ilaha illallah, a cikin ayat da muka karanta can baya. Umarni nan Allah ce fa'lam, ka nemi ilimi, ka sani kafin ka bauta wa Allah. Fa idza kana min al-ma'muri bihi, idan ya kasance yana daga cikin abin da aka umarni da shi, fa innahu min al-ma'ruf inda ahli al-ilmi. Mala ya ce lallai sanannen abu ne a wurin ma'abuta ilimi, anna ma umira bihi shar'an, cewa duk abin da aka yi umarni da shi a shari'ance, fa huwa ibadatun, to wannan ibada ce. Duk wani abu da aka yi umarni da shi a shari'a, to wannan ibada ce, bautar Allah ce. Fa hiya maqrabatun ila Allah azza wa jalla, neman ilimi neman kusanci ne zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Idan dan haka, yanwi kullama tala'a kitaban, a duk lokacin da kan leƙa wani littafi na musulunci kana so ka fahimci wani abu, kullama kataba bahthan, a duk lokacin da kan rubuta wani bincike na ilimi na addini, kullama stama'a ila darsin, duk lokacin da ka saurari wani darasi na addinin musulunci, yanwi bi dhalika annahu yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla, to kai niyyar cewa kana neman kusancin Allah ne zuwa ga wannan abin da kake yi. Hatta da rubutu kake yi cikin harkar addini ma ilimin addini, hatta da karatu kake yi, hatta da saurare kake yi na wa'azi da sauransu, to ka kudurta a zuciyarka kana so ne ka samu kusancin Allah.
Yanzu wannan aikin da muke yi, kowa ya sa ran shi, ba don wanda ya zo yana wannan darasi ba ne, ba don malamanku ba ne, ba don kowa ba, ba don iyaye ba, ba don kowa ba a duniya. Don me? Don kowa ya samu kusancin Allah. Wannan karatun da muke, Allah ya ba mu iko. Malam ce li yakuna kasiban li hadha alwaqt, saboda ya kasance ya ribantu da wannan lokaci ne na leƙa littafi ko bincike ko saurari. Ghaniman li hadhihi thamarati, kuma yana mai ainihin kwasar gara basa ga ainihin wannan wato lada allati yuhassiluha, wanda yake so ya samu, li ta'allumi kitabillahi ta'ala, saboda neman ilimin littafin Allah maɗaukaki, wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnar Manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare sa. Kun ji abu na farko da ya kamata duk ɗalibin ilimi ya siffantu da shi, shine ka kudurta a zuciyarka kana so ka samu kusancin Allah ne, kana so ka samu aljanna ce. Allah ya ba mu iko. Malaci athaniya, abu na biyu da ake so ɗalibi ya siffantu da shi, an yanwuya bihi hifza shari'atillahi ta'ala, kai niyyar wato kiyaye shari'ar Allah madaukakin sarki, tsare ta, allati ja'a biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya zo da ita. La shakka annaha mahfuzatun fi kitabillahi azza wa jalla. Malaci babu shakka lalle sunnar Manzon Allah kiyayayya ce, an kiyaye ta a cikin littafin Allah, ko in ce a shari'ar Allah an kiyaye ta a cikin littafin Allah, an kuma kiyaye ta a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi ma, kuma akan su ne, wato alqur'ani da sunna, akan su ne madaru talabil ilmi Mahmud, wato magudanar neman ilimi na addini wanda yake abin yabo yake. Fayanwi bi talabil ilmi, sai mutum ya yi niyya da neman ilimin da yake yi, hifza shari'atin lahi subhanahu wa ta'ala, domin ya kiyaye ya tsare shari'ar Allah mai girma da hauka. Qala a qad yaqulu al-qa'il, malace mai yiwa mai magana zai iya cewa hifza shari'ati yakunu fil kutubi, ai tsare shari'a, kiyaye shari'a yana kasancewa a cikin littafai. Ma'ana ba ga ilimi ne a cikin littafai ba, ilimin addinin musulunci gashi na malamai sun rubuta, an rubuta littattafai, an tsare kenan ko? Wani zai iya cewa haka ne. Yakunu fi asrina fil ashriqati al-musajjalati, zai kasance ne a cikin ainihin wa wannan lokacin namu ko wannan zamanin namu. Tsare shari'a yana iya kasancewa a cikin ainihin ƙasar ƙasar, kamar wannan rikodin da ake yi, audio da ake yi ko, a yana daga cikin hanyar tsare shari'ar Allah ko? Wani zai iya cewa haka ne a cikin kasusuwan da aka buga, shine al-musajjalati. Malai ce walakin na naqulu, sai dai mu za mu ce la shakka anna hadha min hifz shari'ati, babu shakka wannan na daga cikin hanyoyin tsare shari'ar Allah, lakin sai dai hifz shari'ati haqiqatan, kiyaye shari'a haqiqani, inna ma yakunu bi rijali shari'a, yana kasancewa ne da mazajen shari'a. Ko ga ilimi a cikin littafi, ga ilimi a cikin kasusuwa, mun gane ko, amma in babu waɗanda suke ɗauke da ilimi a kawunansu, za su koma takardun nan da kasusuwan nan ba za su yi amfani ba, don babu waɗanda za su su bayyana abin da ke cikinsu har mutane su gane, ko ba haka ba? Mala ya ce innahu yanbaghi li talibin ilm, lalle ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yanwiya bi talibihi, yayi niyya da neman iliminsa, hifdha shari'ati Allah azza wa jalla, kiyaye shari'ar Allah mai girma da buwaya. Li'anna hifdha shari'ati, domin kiyaye shari'a, la yakunu illa bi rijaliha, baya kasancewa sai da mazajenta. الثالث, sifa ta uku, an yanwiya bihi raf'a al-jahli an nafsihi, yayi niyyar ya ɗauke ma kansa da jahilci. Mun gane ko? Kowa duk mai neman ilimi yayi niyyar cewa yanzu yana so ya ɗauke ma kansa jahilci. Malai ce nahnu na'lamu jami'an, dukkanin mu mun san, annal insana, cewa mutum, kharaja min batni ummihi la ya'rifu shay'an, ya fito cikin cikin mahaifiyarsa bai san komai ba. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ya fitar da ku daga cikin cikakken mahaifanku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, kuna jahilai, ko ba haka ba? Allah ce waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, amma sai Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zuciya, la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah. Malai ce fal insanu kharaja min batni ummihi jahilan, Mutum ya fito cikin cikin mahaifiyarsa yana jahili, bai san komai ba. Wa yastamiru bihi al-jahl, kuma wannan jahilcin zai ci gaba da ainihin kasancewa gare shi. Lakinnahu, sai dai, yartafi'u shay'an fa shay'an, zai dinga fita kaɗan kaɗan, zai dinga ciranta kaɗan kaɗan, ma'ana zai fita cikin wannan jahilcin kaɗan kaɗan, hatta yasila ila muntaha, har sai ya kai zuwa ga makura, ko kuma inda a Allah bai kataba Allah lahu, inda Allah madaukakin sarki ya rubuta gare shi. Ma'ana wannan jahilcin zai ci gaba, ainihin zai ci gaba da hita gare shi ta hanyar neman ilimi kaɗan kaɗan har zuwa ya kai makurar da Allah madaukakin sarki ya rubuta masa. Idan don haka, fa huwa jahilun, shi mutum jahili ne. Wa ma dama jahilan fa innahu yahtaju ila ilm, duk kuwa wanda ya kasance jahili ba shakka yana buƙatuwa zuwa ga ilimi. Muhtajun ila ta'allumi, yana da buƙata zuwa ga neman ilimi, la siyama ilmu shari'ati, musamman ma ilimin shari'a, alladhi laysa fihi lil aqli majal, wanda babu bagiran hankali a cikin shi. Ilimi na shari'a babu buƙatar ka sa hankalinka, ilimi ake so. Fanahnu la yumkinu an nata'abbada Allah, an nata'abbada lillahi bi uqulina abada abada. Malace mu baya yiwuwa mu bauta wa Allah madaukakin sarki da hankalin mu har abada. Da hankalin mu kadai ba zai mu bauta wa Allah. La nata'abbadu lillahi illa bima shara'ahu Allah azza wa jalla, ba mu iya bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta mana. Walihada, don haka, qala ahlul ilmi, ma'abuta ilimi suka ce, innal asla fil ibadat al hadr, lalle abin da asali a cikin ibadodi shine tsoratarwa, yani yana nufin almanu, hana. Abinda duk ya shafi bautar Allah an hana ka kakai komi komi, karka yi cikin bautar Allah hatta ya qumu dalilun ala mashru'iyyati, har sai dalili ya tsayo akan shar'antuwarsa. Kar ka yi komi sai an ce ka yi. Mun gane ko? Duk wani abu in dai bautar Allah ce, ibada ce, to ba ka yin komi sai in an ce ka yi. Falau tashajara rajulani, sai kawo misali ce da mutum biyu za su zo su yi jayayya, fi amalin, a cikin wani aiki, min al'amal, daga cikin ayyuka, allati yuta'abbadu biha Allah biha lillahi, ko waɗanda ake neman kusancin Allah da wannan aiki din. Fa qala ahaduhuma, sai ɗayan su ya ce, hadha al'amalu bid'atun, wannan aikin bid'a ne. Wa qala al-akhar, gudan kuma ya ce, bal, a'a, hadha sunnatun, wannan aiki sunna. A kaddarta mutum biyu su zo su ce wannan aiki bid'a ne, mutum guda ya ce wannan aiki bid'a ne, guda kuma sai ya ce wannan aiki sunna ne. Mala ce to fa innahu laysa liman qala innaha sunnatun an yutaliba man qala innaha bid'atun bid dalil. To a cikin addinin musulunci wanda ya ce sunna ne, mun gane ko, baya akan wanda ya ce sunna ne ya nemi dalili ga wanda ya ce bid'a ne, a ya ce kawo mishi dalili. Ma'ana wanda ya ce sunna a cikinsu, wanda ya ce sunna ne, mun gane, shi za a nema ya kawo dalili, ba wanda ya ce shi a bid'a ba ne. Wani ya ce bid'a ne, wani ya ce sunna ne. To wanda ya ce sunna ne baya cewa kawo hujja ka ta cewa bid'a ne, sai dai shi wanda ya ce bid'a ne ya ce kai da kace sunna ne kawo hujja ka, saboda mai sabon bautar Allah ce. Kai da kace sunna ne, to an ko sani in abu ya ce aka ce sunna ne, ana nufin Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ko? To ka kawo dalilin da Allah ya ce ko Allah ko manzon Allah ya ce. Bal al sai dai abin da a gaskiya, man qala innaha sunnatu, wanda ya ce sunna ne, an yi talaba bid dalili, a ce ya kawo dalili cewa sunna ne. Li'anna al-asla fil ibadat, domin asali a cikin ibadodi, annaha adamul mashru'iyyati, cewa an hana, an a wato an hana shar'anta, ma'ana ba a shar'anta, hatta ya tabayyana annaha shari'at, har sai ya bayyana cewa wannan aiki din an shar'anta shi, in ma fi kitabillahi, ko dai a cikin littafin Allah, aw fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw bima ajma'a alaihi almuslimun, ko kuma da abin da musulmai suka ijma'i a kansa. Idan don haka, fal insanu jahilun, mutun jahili ne, la yumkinu an yata'abbada Allah azza wa jalla, baya yiwa ya bauta wa Allah mai girma da buwaya, illa bima alimahu min shari'atihi, sai da abin da ya sani daga shin shari'arsa. La yumkinu, baya yiwuwa, an yu'amila an-nasa bil adli, Ya mu'amalanci mutane da adalci, illa bima alimahu min shari'atillahi, sai da abin da ya sani daga cikin shari'ar Allah. La yumkinu an yatakhallaqa bil akhlaqil fadila, mutum bai yi wa ya ɗabi'antu da ɗabi'u na ƙwarai masu falala, illa bima alimahu min shari'atillahi, sai iya da ilimi cikin shari'ar Allah. Ko ba haka ba? Duk wanda har gani da ɗabi'u na ƙwarai, wanda har gani da mu'amala, ilimi gare shi. Malam ce fa huwa fi daruratin ma kenan mutum yana a cikin lalura ila shari'atin lahi azza wa jalla, zuwa ga ainihin wato shari'ar Allah mai girma da buwa. Idan don haka fayanwi bi talabihi al-ilma, yayi niyyar neman ilimin sa, an yarfa'a bihi al-jahala an nafsihi, cewa zai doke ma kansa jahilci, li'annahu fi daruratin ila dhalik, domin shi yana cikin lalura akan zuwa ga haka. Hadhani rajulani, malaci ga misali mutum biyu ne, jalasa lil akali, sun zauna domin su ci abinci. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, ja'ala ya'kulu bi yamini, sai ya dinga cin abincin nan da hannun damansa. Wa samma Allah ta'ala inda aklihi, a lokacin da zai fara cin abinci sai ambaci sunan Allah, ya ce bismillah. Wa hamida Allah subhanahu wa ta'ala inda intihaihi, haka a lokacin da ya kai ƙarshen cin abincin sai gode wa Allah, ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqtanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sai wannan zikiri. Mala ya ce bimadha iktasaba hadhihi al'ada, ina da me ya samu wannan da dubba din na cewa in zai fara cin abinci ya ci da dama, ya ce bismillah, in ya kare ya ce alhamdulillah? Ina ya samu wannan da dubba din? Mala ce bi ilmihi li shari'a, saboda sanin ilimin shi na shari'a, saboda ilimin sa na shari'a. Wal akhar jalasa ya'kul, ɗayan kuma sai ya zauna yana cin abinci, ma samma Allah ala aklihi, bai ambaci sunan Allah akan cinsa ba. Wa akala bi shimalihi, kuma ya ci da hagunsa. Wa lam yahmadillah ta'ala, kuma sannan bai gode wa Allah maɗaukaki ba, inda intihaihi, a lokacin da ya kai ƙarshen abinci. Malai ce limaza, saboda me? Li'annahu kana jahilan bi adabi shari'a, domin ya jahilci ladubban shari'a. Idan don haka fa anta fi daruratin ila ta'allumi shari'a, lalle kai kana cikin lalura zuwa ga sanin ilimi na shari'ar addinin musulunci, li tarfa al-jahla an nafsika, domin ka ɗaukake makanka jahilci. Wa yuzkaru, malai ce ana ambato, wato ana ba da labari, anna ibn Hazm al-Zahiri rahimahullah, cewa wani babban malami da ake kira Ibn Hazm al-Zahiri, don ɗaliban ilimi suna jin shi, yana ɗaya daga cikin maye-mayen malaman da wasu ma malamai suka ce mazhaba gare shi ta kanshi, kamar da muka san Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da Imamu bin Hanbal, malaman mazhabobin nan guda huɗu. To akwai wasu malamai da ke ƙara cewa akwai mazhaba ta biyar. Ita ce wace? Ita ce wa? Ita ce mazhabar Ibn Hazm al-Andalus, babban malami. To an kawo tarihin shi cewa Ibn Hazm al-Zahiri rahimahullahu, Allah ya masa rahama, kana sababa talabihi al-ilma annahu dakhala dhata yawmin al-masjid. Dalilin da yasa ya shiga neman ilimi na addini, cewa wata rana ya je ya shiga masallacin unguwarsu, fi ghairi waqtin nahyi, a cikin lokacin da ba a hana yin sallah wannan lokacin. Yana shiga masallaci, fajalasa, sai ya zauna, kuma akwai mutane a cikin masallacin. Walam yusalli tahiyyata, amma bai yi sallar tahiyatul masjid ba, gaisuwar masallaci ba, wanda manzon Allah ya karantar cewa in ka shigo masallaci domin yin wani abu, to kada ka zauna sai ka raka'a biyu ta gaisuwar masallaci. To shi zai zo kawai sai ya zauna, bai yi tahiyatul masjid ba. Faqala lahu man fil masjid, sai waɗanda suke cikin masallaci suka ce masa: "Kum, tashi bawan Allah, fa salli raka'atayn, yi sallah raka'a biyu." Fa qama, sai miƙe, fa salla raka'atayn, yi sallah raka'a biyu. Thumma dakhala marratan ukhra ba'da al-asr, wani lokaci sai ya sake shigowa bayan sallar la'asar, fa salla raka'atayn, sai ya tuna da gyaran da aka yi masa wancan lokacin, sai ya sallah raka'a biyu. Fa nahahu ahlul masjid, sai mutanen da ke cikin masallaci suka hana shi. Fa qalu, suka ce: "La tusalli raka'atayn, kada ka sallah raka'a biyu wannan lokacin. Fa hadha waqtun nahyi, wannan lokacin an hana ayi sallah." Fa qala, sai ce: "Subhanallah, kai, subhanallah, in jalasta qultum qum fa salli, in ka zauna a ce tashi kai sallah, wa in sallaita qultum la tusalli, in kuma kai sallah ku ce kuma kai sallah." Wani irin abu ne wannan?
Sai abu ya ɗaure mishi kai, wato daban mamaki, ya ce subhanallah, kai wani irin mutane ne wannan? In mutum ya yi sallah ku ce kai yi sallah, in bai ba ku ce tashi. Wannan lokacin bai da ilimi. Mun gane ko? Mala ce idan don haka fa ana fi daruratin ila ilmi, kenan ina da bukatuwa zuwa ga ilimi. Kaga kamar nan ayi ƙwallo da shi, yau an ce yi, gobe an ce karkai. Mala ce kenan ina da bukatuwa, ina da lalura zuwa ga ainihin neman ilimi. Wa min huna, malamai suka ce daga wannan lokacin ne bada'a ya ɗalibul ilmi, kawai sai ya ce ka ina zama bai ce min ba, ba zai yi ta wasa da hankali na ba, ni ma zan tashi in je in nemi ilimin shari'a, in nemi ilimin addini, domin kada ma wani ya zo ya ce in yi kaza in bar kaza. Malamai suka ce daga wannan lokacin kawai ya tashi ya ɗauki ɗamara domin neman ilimin addinin musulunci. Malam ce wa manzilatuhu fil ilmi ma'rufatan ladayil kathirin, matsayin shi a gurin ilimi, matsayin shi a cikin ilimi, malam ce wallahi sanannen abu ne ga dukkanin mutane masu yawa. Yanzu kusan ɗimbin mutane masu yawa sun san menene matsayin shi a cikin ilimi. Kamar da nace yanzu ma yana da mazhaba ta kanshi karan kanshi. Malamai suka ce saboda ƙwarewarsa da kuma ƙarfin iliminsa, in dai dalili ne akan Qur'ani da Sunna, wallahi da wala kashe shi. Shi yasa ake ce mishi az-zahiri, shi bin zahiri yake. Duk wani hukunci yakan gina shi ne da sunnar Allah, da sunnar Manzon Allah, da kuma ayi alqur'ani. Duk abin da ya saba masa to ba zai bi shi. Duk da yake malamai suna ainihin to kawo abubuwa daban-daban da ke ainihin nuna alamar shafi iliminsa. To malam dai ya kawo mana wannan domin ya nuna mana cewa kenan muna da buƙata mu tashi mu nemi ilimi domin me? Mu ɗauke maka mu jahilci ko? Malam ce wa in kana nahyu an salatin nafila, ko da yake yin hani game da yin sallar nafila allati laha sababun, wanda take da sababi, as-sahihu, abin da yafi inganci, annahu ghayra waridin, cewa bai zo ba. Wa innama nahyu an salatin nafilati, kawai an yi hani ne game da sallar nafila al-mutlaqati, wadda take sake, allati la sababa laha, wadda babu dalili akan ta. Ina yanbaghi da ɗalibi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yanwiya bi talabil ilmi, niyyar neman iliminsa, raf'al jahli an ghairihi, domin ya doke ma waninsa jahilci. Saboda ka cire ma waninka jahilci, kai niyyar za ka je ka nemi ilimi ne don ka samu kusancin Allah, ka samu aljanna, ka ɗauke ma kanka jahilci, kuma sannan ka ɗauke ma waninka jahilci. Ghairuka aidan jahil, malam ce waninka kuma jahili ne, kama annaka jahilun, kamar da kai ma jahili kake. Fal muslimuna bi hajatin ila man yubassiruhum bi ahkami dinihim. Malam ce musulmai a yau suna da buƙatuwa zuwa ga wanda zai lurar da su game da hukunce-hukuncen addininsu. Wa ma a'azzu alladhina yubassiruna an-nasa bi ahkami dinihim al-yawm. Malam ya ce a yau menene yafi buwaya da ƙarfi da ainihin wato ɗaukaka ga waɗanda wato suke lurar da mutane game da hukunce-hukuncen addininsu? Ma'ana wakkai buwaya da ɗaukaka ga mutanen da suke ainihin lura mutane ko suke lurar da su ko kuma suke karantar da su a sha'anin addininsu. Malamai ke kamar da malamai ba mu misali da zu a cikin abokaninka gayu da sauransu, an zo za a yi sallah, tunanin kai ne ke zuwa masallaci, kai ke zuwa makaranta islamiyya da sauransu. Idan an zo ba da sallah kai za a ainihin wato gabatar ko? Wannan ɗaukaka ce ta Allah ya baka. Ai ba abin da ke wannan ɗaukaka ne, abin da ya shafi al'amarin Allah, neman kusancin Allah, sauke farali, sai a cewa ne je ka ba mu sallah, jagorantar mu zuwa ga neman kusancin Allah. Akwai abin da ya kai wannan ɗaukaka? Babu shi. Ma da ce bizalika, don haka annasu fi hajatin, mutane suna cikin bukatuwa, bal fi daruratin, kai ma suna cikin lalura, ila raf'il jahali anhum, zuwa ɗauke musu jahilci. Fa anta ya akhi, ya kai dan uwana, idza kunta tatlubu ilma, in kana neman ilimi, tanwi bi dhalika raf'al jahali an hadhihi al-ummata, to kai niyyar ka ɗauke ma wannan al'umma jahilci, allati yajhalu aktharuha bi ahkami hadha ad-din, wanda mafi yawan su suka jahilci hukunce-hukuncen addini, li'annahum, domin su, fi daruratin wa fi hajatin, suna cikin lalura, suna cikin bukatuwa. Wa kama annan nasa, kamar yadda kuma kamar yadda ke mutane, muhtajuna ila atibba'il abdani, Kamar yadda muka san cewa mutane suna da buƙatuwa zuwa ga likitocin jiki, kamar yadda muka san cewa yanzu al'umma muna da buƙata zuwa a samu doctors da nurses da midwives, ko ba haka ba? Muna da buƙatuwa ko? Malam ya ce to fahum muhtajuna ila atiba'il qulubi, wallahi suna da buƙatuwa zuwa ga likitocin zukata. Kamar yadda muke da buƙatuwa zuwa ga likitoci haka na jikinmu, to haka muke da buƙatuwa zuwa ga ainihin likitocin zukata. Bal kai malam ce ba ma haka ba, hajatuhum ila atiba'il qulubi a'zam, buƙatuwarsu zuwa ga nema ko samun likitocin zukata wallahi ya fi girma. Mutane sun fi buƙatar su samu likitocin zukata, ko ba haka ba? Ko jiki ya yi kyawu, amma in zuciya ba ta kyawu ba, me amfanin wannan jikin? Manzo Allah ya ce wa inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Malai ce fayanwi, da haka sai yayi niyya raf'a al jahli an ghayrika, kai niyyar ɗauke jahilci ga waninka, bima razaka Allah ta'ala min al-ilmi, da abin da Allah ya azata ka na ilimi. Khamisan, sifa ta biyar, ala talibin ilmi, yana akan ɗalibin ilimi an ya'mala bil ilmi aqidatan wa ibadatan wa akhlaqan wa mu'amalatan. Yana akan ɗalibi ilimi ya ainihi niyyar neman iliminsa ko ya yi aiki da ilimin nan nasa aƙidance kuma ibadance kuma a ɗabi'ance kuma a mu'amalance. Abin da ka sani na ilimi, to ka aiki da shi ta hanyar aƙida, ka aiki da shi ta hanyar ibada, bautar Allah, ka aiki da shi ta hanyar ɗabi'u, ka aiki da shi ta hanyar mu'amala. Duk abin da ka sani, hadisan da ka sani da sauran ilimomi wanda suke nuni zuwa ga ƙudurce wani abu ko bautawa Allah ko ɗabi'antuwa da wani abu ko mu'amala mai kyau, to kai aiki da ilimin naka ce waɗannan abubuwa guda huɗu. Malam ce wa hadhihi hiya thamaratu talabil ilm, wannan shine wato thamara ta neman ilimi, wato shine fa'ida ta neman ilimi. An ya amala bihi al-insanu, mutum yayi aiki da ilimin nan nasa aqidatan, a aqidance. Wal aqidatu hiya, kuma malam ya ce aqida ita ce, yanzu ya ɗauke su guda guda zai mana bayani. Aqida shine ma yantawi alaihi alqalb, abin da zuciya za ta nadidi, min al-aqd, na kulli, wa huwa al-iman billahi ta'ala, kuma shine imani da Allah maɗaukaki, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa kutubihi, da littafansa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal qadar khairihi wa sharrihi, da kuma kaddara mai kyau da mara kyau. Shi abin da ake so bawa ya kudurce a zuciyarsa, imani da Allah da littafansa da manzanni da ainihin mala'iku da ranar alkiyama da kaddara mai kyau da mara kyau. Wa amrul aqidati amrun khatir. Mala ya ce al'amarin aqida al'amari ne mai hadari jiddan, ƙwarai da gaske. La yaslamu fihi al-insan, mutum ba zai kuɓuta a cikin shi ba, illa idza bana aqidatahu ala ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu, sai in ya gina aqidarsa akan abin da manzon Allah ya kasance a kansa da shi da sahabbansa. Wali hadha, don haka, akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba da labari, anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, cewa al'ummarsa za ta kasu kashi 73, firqatan kulluha fin nari. Mala ya ce a dukkanin wannan ainihin wato kaso suna cikin wuta, illa wahidatan, sai guda kawai. Wahiya, ita ce, man kana ala mithli ma kana alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, ita ce wadda ta kasance akan irin abin da manzon Allah ya kasance a kansa da sahabbansa radiyallahu anhu, Allah ya kara musu. Ga lamba nan za mu dan ji wani fa'ida. Malaka hadithun sahihun ko ثبت من حديث عوف بن مالك ومعاوية bin Abi Sufyan wa Anas bin Malik da sauran sahabbai da ya kawo. Wato ya kara ya kawo mana hadisi ne kamar yadda yake, ba sai mun bi shi ba. Mu ci gaba da karatu. Malam ce wala yaghurrannaka kathratul jam'i, don haka kada yawan taron mutane ya ainihin baka ya ruɗe ka, kada yawan mutane ya ruɗe ka. Manzon Allah ya ce al'ummarsa za ta kasu kashi 73, kashi 72 ga baki ɗayanta ɗin wuta ne, ɓatacci ne.
Sai kashi guda. Don haka kada yawan mutane ya ruɗe ka, ya ɗan uwa. Falhaqu, abin da a gaskiya, huwa falhaqu huwa alhaq, ita dai gaskiya ita ce gaskiya. Wa in lam ya'khudh bihi illa wahidun, ko da kuwa babu wanda ya riko da wannan gaskiya sai mutum guda. To amma ga wata fa'ida ne a yau ganin ba ta biyu, dube ta a ƙasa. Mala ce huwa ainul haqq, wannan shine gaskiya magana, shine ainihin magana, ainihin gaskiya. Annahu laysa al-ibratu fi tahqiqi masail shar'iyya, cewa ba shine abun lura ba a cikin tabbatar da matsalolin shari'a, huwa al-kathratu aw al-qillatu, wato yawan mutane ko kuma ƙarancin su ba shine abun lura. Wa inna ma huwa muwafiqatun bi muwafaqatu dalil, ko sai dai shine wato dacewa da dalili, allazi anzala Allah ta'ala ala rasulihi, wanda Allah ya saukar akan manzonsa. Famata wafaqa al-mar'u ma dalla alaihi dalil, malaci duk lokacin da mutum ya dace da abin da dalili ya tsayu akan sa ko ya nuni akan sa, fa huwa ala al-haqqi, to shine akan gaskiya. Wala yadurruhu anka a inda zalika qillatu saliki, a wannan lokacin ƙarancin waɗanda suka bi wannan gaskiyar ba zai cutar da shi ba. Wa kathratul mukhalifi, ko kuma ainihin yawan waɗanda suka saba ma wannan gaskiyar ba zai cutar da shi ba. Qala sahabiyul jalil Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ana bai da mu ko? Sahabi Abdullah bin Mas'ud ya ce al jama'atu, abin da ake ce ma jama'a, ma wafaqa al haqq, shine abin da ya dace da gaskiya. Wa in kunta wahdaka, ko da kai kadai kake, ko da kai kaɗai ne ka dace da gaskiya, abin da Allah ya zo da shi da manzon Allah ya zo da shi, to kai ake kira jama'a. Idan mutum 1000 ba akan wannan dalilin suke ba, to su ba jama'a su su. Wa fi riwayata, a cikin wata riwaya, innamal jama'atu, lalle abin da jama'a, ma wafaqa ta'ata Allah, abin da ya dace da da'ar Allah, wa in kunta wahdaka, ko da kai kaɗai ne. To sai mu koma karatu. Malai ce law kunna na'tabiru al-aqwala, inda muna la'akari da wato maganganu, likathrati alqa'ilina, saboda yawan masu faɗin su, lakana min bani adama tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una fil alf kulluha fin nari. Wato inda la'akari muke yi ga magana saboda yawan masu faɗin ta, da ya kasance daga cikin mutane, daga cikin bani adam, a cikin wato mutum 999, shine tis'umi'atin, 900 kenan ko, wa tis'atun wa tis'una da 99, fil alif, a cikin dubu, kullu hafin nari, dukkanin su yan wuta ne. Wa laysa fil jannati illa wahidun min al alf, babu wanda aljanna daga cikin dubun nan, daga cikin kashi 1000 sai guda, sai kashi guda. Ma'ana a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam an kasa ta 1000, to kashi 99, 999 duk yan wuta ne, sai kashi guda kawai. Law kunna na'tabiru akthara, inda muna la'akari da yawa, la kunna na'khudhu bi aqwali haula'i ad-dallin, da kenan za mu yi riko da maganganun waɗancan batacci, allazina kulluhum fin nar, waɗanda dukkaninsu suna cikin wuta. Shi ma bai da ainihin da asalin hadisin yake. Wa laqad qala rabbuna azza wa jalla, kuma haƙiƙa Ubangijinmu mai girma da baya ya ce, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce da za ka yi ma mafi yawa daga cikin waɗanda ke cikin duniya, za ka yi musu da'a, wallahi da za su batar da kai daga tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi face son zuciya ko kuma ainihin zato. Wa inhum illa yakhrusun, su kawai kutse suke yi, kutse suke yi da karambani. Allah ya ce ma annabi inda zai biye ma mutane da yawa daga cikin mutane, to batar da shi za su yi. Kaga Allah ya ce akthara min fil ard, mafi yawan mutane a duniya, da za ka bi ta mutane wallahi da bacewa da kai. Allah ya kare mu. Bala ce fala tazinil haqa ya akhi bir rijali, ya kai dan uwana, kada ka auna gaskiya ta hanyar mazaje, la kamman wala kaifan, ba saboda yawa ba, ba saboda siffa ba, ba don siffa ba, ba don yawa. La taqul hadha ar-rajul mu'azzamun wa qawluhu qat'an huwa sawab. Kada ka ce wannan mutum abun girmamawa ne, don haka maganarsa ita ce daidai yanke. Kun sa akwai masu irin wannan hali, saboda ganin malam wane babban malami ne, kai mai tsoron Allah ne, kai kaza ne, da.
Da haka da ya faɗi magana wai ita ce a daidai, da haka bai karɓan fatawa kowa a garin nan sai wannan malami kawai. Saboda mi? Saboda ganin da yake wai babban malami ne. To malam ya ce kar ka ce wannan mutum mai girma maganinsa ita ce daidai yanke. Malam ya ce li anna li kulli jawadin kabwatu, domin ga kowane horarren doki, me kuke ce mishi? Dokin da aka hora aka yi ƙoshi, akwai wani kira suna da ake kiran shi. Ingarma. Ingarma ko? Malam ya ce ga kowane ingarma kabwatun akwai tuntuɓe. Komai ƙoshin doki, komai horon da aka bashi na gudu da sauransu, zai yin tuntuɓe ko ba zai iya ba? Kenan komai girmanka, komai darajarka, kana yin kuskure. Walaysa ahadun min al-bashari ma'suman min al-khata'i. Malai ce babu wani mutum a duniya da tsararre daga yin kuskure, wanda baya kuskure. Illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah kawai. Annabi ɗaya ne bai kuskure, amma duk duniya kowa na kuskure. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadithin kudusi: innakum tukhti'una bil-layli ko wan-nahar, ko innakum khata'un wa khairu khata'in at-tawwabin. Dukkaninku masu kuskure. Idan don haka fala tu'tabaru al-kathratu, ba a la'akari da yawa, wala manzilatu shakhs, ko kuma matsayin mutum, ba a la'akari cewa ai ga matsayin shi, shine shugaban majalisar malamai, shine shugaban kaza. Mun gane ko? Ba a la'akari da wannan, kun ba a la'akari da yawa. Sahihun, malam ce gaskiya ne, annal kathrata laha qimatuha, yawa tana da kimarta, wa shakhsa lahu qimatuhu, haka ma mutum shi ma da kimarsa. Walakin sai dai laysa ma'ana zalika, baya nufin anna sawaba la budda an yakuna fil kathrati, cewa daidai ba makawa wai sai ya kasance a cikin mafi yawan mutane. Aw fi hadha shakhsi al mu'azzam, ko kuma dole sai gaskiya ta kasance ga wannan malamin da ake girmamawa ko wannan mutumin da ake girmamawa. Malai ce fa kam min insanin lahu qimatuhu al-ilmiyya, nawa ne aka samu daga cikin mutum mutane wanda yake da ainihin wato kimarsa ta ilimi, walahu makanatu, kuma yana da matsayi. Wa kam min qawlin, so da yawa ko nawa ne daga cikin maganganu, i'tanaqahu kathirun min ahli al-ilmi, wanda da yawa daga cikin ma'abuta ilimi suka yadda da suka zaba. I'tanaqahu shine ai ainihin ikhtarahu kathirun min ahli al-ilmi. Nawa ne aka samu daga cikin maganganun da ake yi wanda da yawa daga cikin ma'abuta ilimi suka zaba, wa huwa khata'un, alhali wannan magana kuskure ce. Abinda ne mana ishara can baya da muka ji kuma cikin laccan nan tashi ba da jimawa sai ce muttafaqun alaihi, ko ba haka ba? Amma sai malami ya kawo gyara ko? To shine yake cewa so da yawa ake samu malami na da kimarsa ta ilimi, yana da yawan ilimi, tarin ilimi, amma ga wani fahimta da ya ɗauka, amma idan aka je aka bincika sa ganin kuskure ce. Malam ya ce idan don haka ala ayyi shay'in abni aqidati, akan wane irin abu ne zan gina aqidata, akan menene zan ainihin gina aqidata? Abni aqidati, zan gina aqidata ala ma fi kitabillahi azza wa jalla, akan abin da ya zo a cikin littafin Allah mai girma da buwaya, wa ala ma fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan abin da ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu da mancan sabata gare sa, ghayra mutajawizin, ba tare da na ƙetare iyaka ba, wala muqassir, kuma ba tare da ainihin na kasa ba. Malam ce wali nadriba bidhalika mathalan, za mu buga misali ga wannan. Abin da ake so shine kar ka yi la'akari da yawan mutane da kuma girman mutum. A'a, ka ainihin gina aƙida ka abu akan abin da ya zo cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Ga misali malam zai bamu. Qala Allah jalla wa ala, Allah mai girma da haka ya ce: Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Allah ce lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita kan al'arshi. Mala ya ce kalimatu thumma stawa 'ala al-arsh, wannan kalma, wannan jumla ta cewa sannan Allah ya daidaita akan al'arshi, hama haulaha khilafun kathirun fi ma'anaha wa fi kayfiyatiha aidan. Malam ya ce hama haulaha, A bagiran wannan kalma ɗin ya gudana, ya ce ai dara ko ai dara haula, wato hama haulaha khilafun kathir, saɓani mai yawa ya faru akan wannan kalma ɗin, fi ma'anaha, a cikin ma'anarta, wa fi kaifiyatiha aidan, haka kuma a cikin yadda ainihin kaifiya ko yadda Allah ya daidaita kan al'arshi. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. To an samu sabanin malamai masu yawa dangane da menene ma'anar Allah ya daidaita akan al'arshi, sannan yaya ne Allah ya daidaita akan al'arshi. Kun ga wannan alamar aqida ne ko? Aqida ce. Malai ce fa minan nasi, daga cikin mutane, man qala, akwai waɗanda suka ce inna ma'anaha, lalle ma'anarta istaula, wato Allah yana nufin istaula ne ba istawa ba. Me ake nufi da istaula? Shine Allah ya rinjaye, ya rinjaya. Mun gane ko? Ya rinjaye ainihin al'arshi, ba wai ya daidaita akan al'arshi ba, a ya rinjaye al'arshi. Mun gane ko? Suka ce shine ma'anar shi. Wa minhum, daga cikin mutane, man qala, ko ne suka ce inna ma'anaha, lalle ma'anarta ala wastaqarra, ya ɗaukaka kuma sannan ya tabbata, shine ma'anar shi. Ala shibihi ma ya'lu al-insanu wa yastaqirru ala kursiyihi wa ala al-fulki wal an'am, akan kamar yadda mutum zai iya ɗaukaka, wato kuma ya tabbata akan kujera ko kuma akan ainihin jirgin ruwa ko akan dabba, wato irin yadda mutum ke zama kamar yadda yake zaune akan kujerar, a ce na daidaita ko, suka ce shi ake Allah ke nufi. Haka kamar yadda mutum ke daidaituwa akan jirgin ainihin ruwa in ya zauna, ko kuma akan dabba in ya zauna, shi ake nufi. Wasu kuma suka ce, malam ce wa minan nasa man qala, wasu kuma suka ce innahu ala wastaqarra ala kayfiyatin la ya'lamuha illa Allah. Wasu suka ce a'a, abinda Allah yake nufi shine ya ɗaukaka, ya tabbata akan siffar da babu wanda ya santa in ba Allah ba. To sai malam ya fara yi mana fashin baki. Kun ga jeji ya kawo cewa akwai sabanin malamai mai yawa ko? Wasu sun ce Allah yana nufin ya rinjaya, ya rinjaye al'arshi. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ya daidaita irin daidaita da mutum ke yi saman kujera ko jirgin ruwa ko dabba. Wasu suka ce a'a, Allah ya daidaita akan siffar da shi ɗaya bar maka sani. To shine sai zo yana bayyana mana daidai ko kuma rashin daidan kowane ɓangare daga cikinsu. Malaci alladhina yaquluna inna ma'anaha istawla, waɗanda suka ce wai ma'anarta shine Allah ya rinjaya ba ya daidaita ba, fahimu, sun fahimci annal istiwa'a bi ma'anahu al-haq, sun fahimci cewa wato istiwa ɗin da Allah ya ce da ma'anarsa ta gaskiya na cewa Allah ya daidaita ɗin, yastalzimu an yakuna Allah azza wa jalla, suka ce kenan yana nizamta cewa Allah mai girma da buwaya zai kasance mushabihan lil khalqi, yayi kama da ainihin halittunsa. Domin in aka ce Allah ya daidaita kan al'arshi irin daidaituwan mutane, to kenan Allah ya kama da mutane ko? To da suka fahimci haka shine falamma fahimu hadha lazim, a lokacin da suka fahimci wannan lazimin, qalu, sai suka ce yajibu alaina an nunkira hadha ma'ana, wajibi ne gare mu mu kyamaci, mu yi musun wannan ma'ana, mu ce bai kamata ba, ba haka Allah yake nufi. Almustalzima li hadha al-batil, wadda ta lazimci wannan barnar. Limadha? Don me? Li'anna Allah azza wa jalla qala, saboda Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Sai su haka hujja, suka ce eh, Allah ya ce ba abin da ya kama da shi, domin a shi mai ji ne kuma mai gani. To Allah ya ce ba abin da ya kama da shi, mu kuma za mu ce daidaituwarsa kan al'arshi irin daidaituwar mutane ce? Suka ce ba zai yi ba. Da haka sai suka canza ma'ana, suka ce ba haka Allah yake nufi ba, Allah yana nufin yarin jaya. Mala ce wa hadha yalzimu alaihi lawazimun batilatu, to wannan fahimta tasu yana lazimtar da barna mai yawa. Mun gane ko? Saboda me? Yanzu an canza abin da Allah yake nufi, sun canza. Laisa hadha mawdu'u dhikra, wanda ya ce a nan ba bagiran kawo ainihin naƙadi ko kuma warware wannan ainihin barnar tasu bace, wato nan ba bagiran kawo ta ba ne, tunda littafi ne ko nasiha ce yake yi. Da haka mai so sai ya koma cikin littafan ainihin tauhidi irin nashi da sauransu, sai ya ga abin da ya ba su amsa dangane da wannan. Wanda ya ji fahimta ta farko ta malaman da suka ce abin da Allah ke nufi da sun mastawa alal arshi, ya daidaita kan arshi, wai ya rinjayi al'arshi.
Ba ana nufin ya daidaita ba. Don me suka ce? Saboda in muka ce ya daidaita, kenan mun kamanta shi da halittunsa, kuma ba zai yi ba. Da haka suka ce sai mu canza wannan ma'anar, mu ce ba ita Allah ke nufi ba, a Allah ya nufin rinjaya. To sai malam ya ba su amsa, ya ce wannan yana ainihin haifar da barna mai yawa, wanda a nan ba bagiran da za mu kawo wannan barnar ba ne, sai kila wani wuri. Kuma gashi an nuna mana lokaci yayi, insha Allah sai kuma gobe da Allah ya nuna mana sai mu tashi fahimta ta biyu daga cikin ainihin fahimta wasu malamai da suke bayyana cewa Allah ya daidaita kan al'arshi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon amfana da fa'idojin da muka samu daga malam, kurakurai kuma Allah ya yafe malam mu kuma ya shafe shi a cikin zukatanmu. Wanda karatu ya yi karatu, ga an ɗauko wata babban gaba wadda take da alaƙa da ɓangare na aƙida, kuma ga lokaci ya yi, ba kuma za mu so mu shiga cikin lokaci ba saboda mutane na da uzurori mabambanta, wanda ba tare ɓata lokaci ba za mu ba babanmu wanda sun zauna wurin ne don su sharrafa daurar tamu, Allah ya saka masa alkhairi. Ustaz Umar Hassan al-Ma'ruf bi Babawakam, domin ya muna ta'aliki na mintituka ƙanƙani.
Baban 'yan yara.
Babawakam.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الذي جاء بكتاب الله كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما فقد عاش في نور النهار جلاها، ومن تركهما فقد خبط في ظلمات الليل إذا غشاها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna mika godiya ga Allah da ya haɗa mu ga farfajiya mai albarka. Sa'an nan na biyu muna mika godiya mu ga ɗan uwa Malam Aminu Abubakar da ya zo ya ba mu, ya karanta da mu ga darasi mai tsada, wanda alhamdulillah, wallahi shigowa ana farahtu kasira saboda gani yadda na ga yadda aka ba da haɗin kai, kuma aka zo darasin da yake yayi munasaba da abin da ya kamata a karanta da al'umma. Muna fatan Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya. A cikin bayanan da malam ya yi muna akan abin da ya shafi adabul majalis ilmi, to gaskiya akwai abubuwa da dama wani ɗan nakala su wanda dole dai sai mu dai mu da abu da shi a ciki, inda ya bayani akan asali asalibul alhaditha, usulub na talab ilm. Akwai asalib alhadith wanda wannan asalibi da za mu yi ƙoƙari mu bi su, mu jefar da wasu ababe na abin da ya shafi rayuwa ta duniya, wallahi da mun samu sosai. Badalan za ka ga mafi yawa talabatul ilm kawai hammuhu duniya, hammuhu duniya. La wallah, المفروض لدينا أن يكون همنا الآخرة لنجاح من الدنيا والآخرة. Ya zama manuhanmu me za mu yi wanda za a ribanci rayuwarmu. Yana daga cikin wannan usulub wanda malam ya yi bayani a kansa, ya ce yahtaju nasu ilaiha at-ta'allum ila at-ta'allum fiha, fa hiya dakhilatu fi qawli Allah ta'ala, ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa ribatil khayl wa min ribatil khayl. Al-isti'dad Ila rahil. Dole zai kasance muna wannan istidad, ƙoƙari wajen, subhanallah, istidad don tahiya zuwa gidan lahira. Amma ta yaya? Su samari me suke yi? Wannan shi suke yi? La wallah. Ga mahmula, wannan yana da ijabiyati, yana da salbiyat na shi. Ya kamata mu watsar da me ma'aza salbiyat na shi, mu ɗauki ijabiyat. Shi ma hanya ce ta neman ilimi, wanda duk da mun maida mun maili a kansa sosai, mun bai yawan karanta karance karancen littafai. Sai dai kaga mutum ya buɗe. To tun da za mu buɗe, mu bar kallon wasu ababe ababe wanda za su yani za su kautar da mu ga aikin Allah, mu koma karatun ayyuka na alkhairi a cikinsa. Wannan yana cikin istidad. Sa'an nan magana ta gaba da malayi bayani a kansa, ya ce misal hada sana'a allati tu'nina ala harbi a'da'ina. Misali irin wannan tanadi za mu yi wanda zai taimaka mana wajen yakan makiyanmu. Makiyanmu yanzu sun bar yakinmu da takobi, suna mana ta hanyar gazul fikiri ne, su yaki kwakwalenmu. Da muna karanta Alkur'ani saboda Allah, haka ne ko ba haka ba? Sai aka biyo mana ta hanyar gazul fikiri. Da kaga mutum na karatu Qur'ani yana kuka, musamman musabaka, sai ga yana ganin kamar ba zai samu ba. Kaga an yake mu ta gazul fikiri. Mu yi shi wajhan lillahi tabaraka wa ta'ala. Allah shi mana jagoranci. A sai na gaba, abin da kuma muke yi, wai mutum ba zai yi karatu ba, zai zo wurin malami ba, sai dai ya aje sharita, ya aje kaset, shine karatunsa. Ayya, ka zama muƙalladi. Kuma malaman hadisi, al-muqallid la yafta, shi muqalladi bai ba da fatawa. Ana so ya zama abin da aka karanta. Yanzu ga malam ya mana karatu, ya kawo mana bayanai cikin littafai. Me ya kamata mu yi? Mu koma wajen littafan nan da malam ya karantar da mu, ya yi bayani akan su, mu karanta. Kada ka zo ka ce malam wani ya ce kaza a cikin littafin. La, kai ma ka karanta. In ka zo ka yi da kanka, ka ce kai ma ka karanta shi, ka taimaka ma kanka. Amma mafi yawa sai dai mutum ya sa kaset, ya saurari kaset ɗin. A cikin a ƙarshe akwai kusakurai wanda malam zai yi, to kuma ka tafi a kansu, kuma ka gina al'umma, kaga an samu matsala. Yanzu kun ga ana nuna mana mu koma mu je mu zauna mu yi karatun nan. Sauraron kaset baya fitar da mu. Can a inda ya yi bayani kusan na ƙarshe, abin da ya shafi istiwa, ai Imam Shafi ya ce wal istiwa ma'lum wal kayfa majhul wa su'ala anhu bid'a. Kaga kenan kace daidaito bai yiwa, kace kai yaya, la wallah. To shi yasa da malam ya zo sai ya ce yayi bayani abin da aka yi a ƙarshe, saboda kada a jefa mutane cikin wannan abu. Kace yaya daidaita akan me? A ƙarshe aka kawo aya mai laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kaga kenan istiwa'in Allah ma'lum, wal kayfa majhul, ya daidaita abu ne boyayye, wa su'ala anhu bid'a, inji Imam Shafi. Naktafi bi hadha. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ban mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah shi yahe muna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan ta'aliki mai tsada wanda ba kowa ke fahimta ba sai wanda Ubangiji ta'ala ya maganta da a kansu. Malamin, yanzu za mu maida abin magana ga Malamin domin ya muna bayani akan yanayin haɗuwar mu gobe insha Allah ta'ala. Malamin, bismillah.
Sannan abubuwan da ya rage suna da yawa. Darasi biyu kuma kurmi ya saura, da na barance da na bayan sallan magriba kamar wannan. To malam ke magana akan na barancen, mu yi ƙoƙari mu fito da wuri domin a samu a yi nisa. In ya so Allah ya kai mu da daddare sai mu ƙarasa littafin da ikon Allah. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo da biyu muna ƙara gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Malam kuma Allah ya saka mashi da alkhairi da wannan zubeban ƙwarya da ya mana na ilimi.